Ku nemi shugabanni waɗanda za su iya, ba masu gaskiya kaɗai ba. Ai kun taɓa cewa Najeriya sai mai gaskiya, ha? Ko ba ku taɓa faɗa ba? To ya aka yi? Gaskiyar zalla ce ba za ta yi aiki ba, sai an haɗa da jajircewa. Wallahi wannan shugaban yadda yake da jajircewa akan abin da yake so ya yi, inda yana da gaskiya kuma yana da riƙon amana, yana da daidaito tsakanin 'yan ƙasa, yana ƙoƙarin haɗa 'yan ƙasa, haba malam, ai da ƙasa ta gyaru. Na? Amin amin. Ban ce fa shi ba kowa ba ne, a'a, shi shugaba ne mai jajircewa, don in ba jajirtacce ba, ba wanda bai shiga ofis ba zai ce ya ƙwace muku subsidy. To amma yaya kuma me ya biyo baya? Sai a yi ƙoƙari a san yadda za a yi a ciyar da ƙasa gaba. To yau me yake damun 'yan arewa? Haka kawai ana magana akan wani abu da ya shafi al'umma sai wani ya kundumo zagi. Ana cewa a daina kashe-kashe sai wani ya kundumo zagi. Wannan shine babbar matsalar 'yan arewa. Ana cewa ku gyara, ana cewa a gyara muku ƙasarku, kuna matsala. To sai kaga abubuwa guda biyu, wa da ƙani ne: alfasadu filardi da qat'ul arhami. Corruption a bayan ƙasa da tsinke zumunci. Duk inda ka samu corruption a bayan ƙasa, barna a bayan ƙasa, in an ce barna ba guda ɗaya ba ce, akwai barna ta tattalin arziki. Mutum ya ware dukiyar al'umma ya kwashe ya tare shi kaɗai. Akwai wani abu da suke kiran shi nepotism. Dukiyar al'umma ce wacce aka ce kowa a bashi equal opportunity, duk ɗan ƙasa a bashi dama iri ɗaya da ta kowa. Sai kai kuma da ka samu dama ka shiga ofis, sai ka tare daga kai sai 'ya'yanka, sai 'yan uwanka, sai 'yan uwan matarka, sai kuma wanda ka zaɓa cikin abokananka. Dukiyar nan ba ta kakanka ba ce. Amma duk inda ka ga ana nepotism, ana favoritism, ana economic corruption, ana political corruption, to akwai moral corruption ne. Wato akwai lalacewar ɗabi'a ta mutane, musamman ta masu zaɓe. Duk ran da mai zaɓe bai tuna, bai gane, bai san cewa shi ne yake ɗaukan 'yan siyasa aiki ba, kuma shi yake biyan su, to ƙasa ba za ta ci gaba ba. Sai ran da ɗan siyasa ya yadda cewa kai da ka je ka dangwala masa ƙuri'a, to ka ɗauke shi aiki ne. Sai ran da ɗan siyasa ya gane kuɗin da ake biyan shi da motar da yake hawa da gidan da yake shiga da duk wata alfarma da yake samu albarkacin kai da ka dangwala masa ƙuri'a ne, to sai ya san wannan tukun ƙasa za ta zauna lafiya. Sai ran da idan mai wanda ka jefa wa ƙuri'a ya yi maka ba daidai ba, kana da bakin da za ka ce ba daidai ba ne. Wani ya tambaye ni, wai na taɓa cewa Umar ɗan Khaɗɗabi ya fito masallaci da riga. Wani ya tashi ya ce lasam a walaɗa. A yau daga yanzu dai ba za mu saurare ka ba, ba za mu ma biyayya ba, sai ka gaya mana inda ka samo wannan doguwar rigar, don mun san yadin da aka raba kai naka bai kai ka samu doguwar riga ba, yi mana bayani. Sai Umar ya juya ya ce, Umar, Abdullahi ɗansa kenan, sai ya ce, "Tashi da Allah ka min shaida." Sai Abdullahi ya ce, "Ka karɓi tawa, an raba naka ba zai ishe ka ba, sai ka karɓi nawa ka ƙara ka yi riga da ita." Sannan sai mai maganan ya ce, "Al'ana, yanzu za mu yi maka biyayya." Sai wani ya ce, "Ai wannan yanzu, ala gafarta malam, yanzu wannan ai Umar ba abun goya, Umar ne abun koyi, ba wannan mai tsaurin ra'ayin ba." A to ya Umar bai ce masa ya yi tsaurin ra'ayi ba? Shi Umar sahabi ne, abun koyi ne, kuma ya tabbatar da wannan mutumi akan abin da yake daidai ne. Neman haƙƙi ba arrogancy ba ne. Wanda ya ce a bani haƙƙi na, he's not arrogant. Mutane bayan 'yan siyasa su za ku fara kame bakinsu su daina gaya muku maganar banza. Mutum ya zo yana kara zalunci da sunan addini. Wai yanzu kenan talaka ba dama ya ce don me ake zalunci. Wai hatta kashe mutane ma da muke magana a kai, ka je ka duba comment sai ka ga wanda zai yi zagi wai saboda an ce a daina kashe mutane. Kaga kenan ɗan ta'addan Facebook ne shi. Mun ce a daina kashe mutane sai ka ji haushi. Idan ka rasa abin da za ka ce, ka je ka duba comment sai ga ya rubuta interfaith ne wannan. A to kashe mutanen ne musulunci a wajen ka kai ɗan ta'adda? Kaga akwai 'yan ta'adda fa a cikin ku da yawa. Allah ya tsare. Ya kamata mutane su sani in an yi maganar yaƙi to ba manufar musulunci ba ce fa. Ba manufar musulunci ba ce a kashe mutane, ba manufar musulunci ba ce a yaƙi. Yaƙi larura ce ta rayuwa take faruwa saboda akwai wasu mutane da suka ƙiyadda su bi ƙa'idodin zamantakewa a zauna lafiya, suka ɗau makami, to sai a kare su da makami. Wannan shine yake kawo yaƙi. Shi yasa kowace ƙasa sai kaga tana da Ministry of Defense, tana ɗaukan sojoji, tana sayan makamai don ta kashe duniya take yi? A'a, don ta kare kanta. To haka yaƙi yake a musulunci. Radiyallahu anhu, Allah yadda da shi, annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallama kala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, man sa'ala Allah ta'ala shahadata, wanda ya roƙi Allah yin shahada. To shahada fa ba ta da nufin ka je ka yi tsokana da sunan musulunci a kashe ka. Kashe mutane baya cikin ma'anar addini kwata-kwata. Allah ba zai aiko addini da zai ce ku yi amfani da shi ku yi ta kashe mutane ba. Wani abu ya faru kwanan nan da ya nuna mana cewa irin karantarwar wallahi ko da ba ku gane ba tana yin tasiri. An yi Debora bara, ina jin shekara 3 kenan. Ya kai? Na? Ya kai shekara 3 ko? Kaga yadda arewa ta ɗauka kamar za a yi yaƙi. Haka ne ko ba haka ba? To ba yi irin shi kwanan nan a Naija ba? Ban ji ba. An yi, to yaya? An fito an yi wannan zafin da aka yi? Kasan wancan an yi a Sokoto, mutane suka dinga fitowa suna nuna an yi daidai da aka kashe. Amma yanzu an yi a Niger, kaga ai ba fito an yi maganar ba. Kuma wannan shine daidai, ku bari hukuma ta yi aikinta. Kawai a ce wai wani ya kashe wani saboda ana tuhumarsa ya zagi manzon Allah. Idan an ce wane ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai ba kai ne hukuma ba. Duk malattanka kar ka yadda ka ce kana da ‘yancin ka ce a kashe mutum, ba ka da wannan ‘yancin. Bal ba kashe mutum ba, hatta zub da jinin mutum Baka da 'yancin shi, ko da bai mutu ba, a ce a yanke hannu misali, ai kai ma ka san haka. Ɓarawo na nawa aka kama a unguwarku, a matsayinka na malam hannun mutum nawa ka yanke? Ko ba kana karanta asariqu wasariqu faqata'u aydiyahum ba? Anan ai kai ka yadda ba za ka yi ba, ba aikinka ba ne, to balle kashe mutum. Saboda haka in ana maganan shahada, abin da ake nufi da shahada shine mutum ya mutu ta hanyar kare 'yancinsa, ko ta hanyar kare jinin shi, ko ta hanyar kare iyalin shi, ko ta hanyar kare dukiyar shi, ko ta hanyar kare abin da ya yi imani da shi. Abubuwa nawa na faɗa? Biyar. Duk wanda ka mutu saboda shi, ka yi shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, man qutila duna irdihi fa huwa shahidun, man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun, man qutila duna nafsihi fa huwa shahidun. Sannan sai na addini. To kowanne in ka zo ka duba wanne ne ba a wa 'yan arewacin kaca a kan shi kuma ba sa iya yin komai. Ba ma goyon bayan a ɗauki makami, 'yan ƙasa su ɗauki makami. Ni wallahi ko kuɗi sun min yawa ba zan sai bindiga ba, komai yawansu. Ba na cikin wanda zai ɗauki bindiga, ba ruwana da ita. Amma kai in za ka ɗauka, tafi wajen wancan na can unguwar. Na? Eh, nan in an je wajen Area 11 ɗin nan ba akwai wani babban gini mai tsawo ba? Menene headquarters? Huh? Force headquarters. Yawwa, to ka je nan akwai babban su a ciki aiko. Wa sunan shi? IG. Ka je wajen shi ya baka takarda. In ya baka takarda ka riƙe bindiga. Amma ba lasisi ka ce wai za ka kare kanka, wallahi ni ba na goyon bayan haka. Da lasisin ma ni ban santa, ta yi zamanta. An taɓa kawo min 'yan sanda wai su kare ni, na ce su kare ni daga wa? Ɗaya wai ya dinga bina da bindiga. Na kira shi, Allah ya sa sunan shi Abdul, da yanzu ban san ko yana da ba. Ce, Abdul, yaya kaga abin da za a yi mu haɗa kai, ka ajiye uniform, ka ajiye bindiga, ka dinga zuwa kawai muna cin dan wake, mun ga in za mu je wani waje mu shiga mota mu tafi tare mu je mu dawo. Amma maganan wai ka bi ni da bindiga, ka yi haƙuri, ba ruwana da wannan harkar ne. Ina fata ana fahimta. Suka gaji suka janye kayansu, na ce kun taimake ni. Saboda haka idan aka zo za a ci mutuncinka, ka tsaya ka tsara kanka. Mutanen Shinkafi ne ko akwai wani gari na a Sokoto ko Shinkafi ne sunan garin ko? Eh? A to ba to ina ganin wajejen Gumi ne sunan garin. A kodin gari a jihar Sokoto, mutanen garin sun yi fata-fata da 'yan ta'adda, sun kashe wanda ake zargi 'yan ta'adda kwana-kwanan nan, jiya ne ma nake tsammani, jiya ne. To mu abin da ba ma so a kai ga kenan, ba ma so a kai ga 'yan ƙasa su ke kare kansu. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba ne a ƙasa a ce 'yan ƙasa su ke kare kansu, domin ba aikinsu ba ne, aikin hukuma ne. Kuma idan ka yadda ka je ka ba wa mutumin da ba aikinsa ba aiki, matsala za ta faru fa. Yanzu ka samo sabuwar shaddar ka gezna, ka ba wa telan faci, Telan da shi bai tsaya ya koyi telan ya kware ya zama mai ɗinki mai yankawa ya ɗinki ba. Ka je ka bashi ka ce ya ɗinka maka riga. Yanzu aka gama ɗinkin, ya za ka ga rigar? Sai haƙuri. Menene matsalar? Ka yi kuskure, ka kawo wanda bai iya ba, wanda bai da ƙwarewa akan tsaro bai kamata ya zama mai tsaro ba. Waɗanda aka ɗauke su aka ba su training su ya kamata su zama suna yi. Amma in ka dubi maganar wani gwamna da ya ce duk inda 'yan ta'addan suke ya sani, ya san inda suke, kuma in suka motsa daga nan zuwa can ya san sun motsa kaza, amma bai da iko. To kenan kaga yana gaya mana akwai masu iko, kuma by extension yana gaya mana masu ikon ba su ɗauki niyyar, ba su ɗaura niyya na su magance abun ba. Kenan kaga akwai abin da aka rasa, shine political will. Babu political will na a gama da wannan al'amari. Da haka muna neman wanda zai zo da political will, ma'ana da nufi na ya gama da 'yan ta'addan nan, ya zo ya zauna akan kujera. Don haka shekaran jiya na gaya muku, kuma wannan na fara ne, wallahi ba zan daina ba har sai ran da kuka ɗauko zaɓen. Na ce muku matuƙar ba za ku iya zaɓo wanda zai hana kashe-kashe ba, zaɓen naku bai da amfani. Kar ma ku ce wai za ku je ku yi zaɓe in dai ba za ku zaɓi wanda zai hana kashe-kashe ba. Kar ma ku ce wai za ku yi zaɓe, domin bai da amfani. Amfanin zaɓen nan a tsare rayukan bayan Allah. Kuma duk ɗan siyasan da magana tsaro ba ta mamaye kamfen ɗin shi ba, to ku ce ya tafiya ba ku waje, ba kwa so. Duk wani ɗan siyasa da ya zo ya ce muku yana son kujera amma magana, baya maganan tsaro, me kuke nema? Ruwan famfo? Me kuke nema? Ba sai da rai ake shan ruwan famfo ba? Me kuke nema? Wutar lantarki? Sai da rai ake kunna wutar lantarki. Me kuke nema? Tattalin arziki? Sai da rai tattalin arziki yake amfani. Me kuke nema? Noma? Sai da rai noma yake amfani. Me kuke nema ne in ba rayuwarku ba yanzu? Saboda ka duk wanda ya fito yana wata magana a maganar zaɓen Najeriya, ku je ku gaya masa in yana neman ya fito nan gaba, wallahi azim ba za mu yi shiru mu ƙyale makaryatan addini su ɗauki sunan addini su raka shi ya je ya shiga kujerar ya dinga ɗan san musu wani abu, suna sa babbar riga, suna shiga mota, suna shiga jirgi ba. A'a, mu ba wannan ne damuwanmu ba. A kawo mana wanda zai iya ba mu tsaro, ko da a ce za a jingina masa addinin komai, amma dai ya gaya mana da bakinsa tsaro ne ya kawo shi. Me kace?
Malam, dama na ga shugaban soji na ƙasa wai ya ba da umarni duk sojin idan ya ga ɗan ta'adda ko wani abun da bai dace ba, ba sai ya jira umarni ba daga sama, kawai zai iya ci gaba da aikin shi. Menene makomar haka?
To, in ba dan ka kira ba, ni ban so in faɗi ofishi ko mai matsayi da kansa, amma dai tunda ba zagi zan yi ba, watakila ba zan yi laifi ba. Shi Christopher Musa, a gaskiyar magana, ni a tunanina, astagfirullah in na yi kuskure, mutum ne wanda yake da gaske na son a kawo tsaro a arewa, a Najeriya gaba ɗaya. Amma watakila abin ya fi ƙarfinsa, amma yana so ya yi da gaske. Ni yanda na fahimce shi kenan. Idan na yi kuskure, Allah ya yafe mun. Da yawa daga cikin mutanen da ke cikin gwamnati suna so su yi gyara, ba shi kaɗai ba, amma za su iya. Wani akwai abin da ya tsare shi a gaban shi. In ba kai shugaban ƙasa ba ne, ba ka da daman kai wani abin. Shi kuma shugaban ƙasan, ko kai shugaban ƙasa ne, a irin wannan setup na demokradiyya, Kana da kai ma iyaka. Ana cewa executive president ne shi, kaman bai da iyaka. Wallahi majalisa tana iya sa masa iyaka, sai dai in ya fi su jajircewa da iya siyasa. Shi yasa idan za ku ɗauko shugaba, sai kun nemi wanda ya jajirce, yake jajirtacce, yana da amana, ya iya siyasa, ya san yadda zai yi ya lankwasa kaza ya dawo kaza. To in kuka samu ƙwararre wanda yake so kuma ya yi, to za ku iya kai damo ga harawa. Amma idan ba haka ba, wallahi kuna kawo shi yana zaune, illa iyaka ya ta sa hannu, iya abin da zai ce in za a sa hannu ya ce, "I hope you know what you are doing." Kuma shine he don't know what he is doing. Ina gaya maka abin da yake faruwa kenan. Za ka samu shugaba gashi na abin ne da yawa. Kamata ya a ce fa in za ka zama shugaban ƙasa irin ta Najeriya, yanda za ka yi ka gyara Najeriya, sai idan ya zama na minista in ya zo gabanka da memo, kafin shi sanin abin da yake ciki, to kai ne za ka iya gyara Najeriya. Amma a kawo shugaban da daman bayi da reading culture, ballantana ya karanta abin da aka kawo gaban shi. In ya karanta ɗin ma bai da wayo, bai fahimta ba. Saboda haka sai a lulluɓe masa wata magana a cikin memo, ƙarshenta ko farkonta bai nuna komai, amma can tsakiya akwai wani abu, kamar yadda masu bashin ƙasashe suke wa duniya. Kai da za ka sa hannu ka karɓi bashin, an rufe ma ido da wani abu da aka ci aka maka, an nuna maka matsaloli kaza da kaza, in ba ku cirance ba ƙasar ku ta mutu kenan, kaza da kaza. Sannan kuma aka ce maka bayan haka, to in za ka koma gida akwai kaza da za ka tafi da shi, kaza da kaza. Sannan kuma sai a miƙo maka memo, sai ka sa hannu.
Malam, abubuwan da suke faruwa wani lokacin, daraktocin da ministers sun fi na kan kujerar ilimi da wayo na wannan lokacin.
Abin da nake faɗan kenan, ya goyi baya. Wani lokaci ba wani lokaci ba, most of the times idan aka naɗa minista, kafin ya san ma'aikatar, kaga perm sec career civil servant ne. So mutum ne ya taso tun daga ƙaramin ma'aikaci har ya kai perm sec, ba lungun da ake bi da fayil da bai sani ba. Kai kuma wai saboda ka taimaka wajen akwati ya ɓata ko ya bayyana, an baka minista. Naga kuna dariya, ba haka yake faruwa ba ne? To an baka minista, an kawo ka ministry ɗin da baka san komai a kai ba. Iya abin da za ka yi shine ka naɗa kafin minista.
A karanta noma an baka health.
Na?
Mutum ya karanta agric an bayi.
Kuma gashe ma ba a baka matsala inda ka kware ba. Agriculture ka karanta kuma an baka health. So da haka baka san komai a wajen ba, gashi baka san tsarin administration ba. Saboda haka yanzu abin da za ka iya yi shine ka taho da wani kafin minista, ka ɗauko wani wanda ya taɓa yin perm sec ko ya taɓa yin director saboda ya nuna maka hanya. To shi kuma yanzu kujerar taka yake so, so yake shi ma ya tara kuɗin da zai iya zama minista ko ya yi gwamna. Da haka sai a yi ta addu'a, ƙasar tana buƙatar professionalism, a samu ƙwarewa. Allah ya samu dace.